Ni da ya sayyadinmu, littafi na ɗaya. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki. To alhamdulillah. Takaitacce kenan daga cikin littafin Ni da Sayyadinmu, littafi na ɗaya. Labarin namu ya fara kamar haka, wadda ya samu rubutu daga Ummu Hanan. Wai Humaira, saurin me kike haka ne kan kina abu tamkar wadda za ta tashi sama? Umma da take ƙofar kicin take yanka salad ne take mata magana. Humaira da take alwala da sauri ta ce, "Umma, na makara ne fa." Baki Umma ta dafe haɓanta tare da cewar, "Kin san dama zaki je makarantar kika kwanta kina baccin mutuwa sai yanzu zaki zo kina wani abu saurin banza da wofi." "Umma, ni fa wallahi ban san ma baccin ya ɗauke ni ba." Ta yi magana yayin da take ajiye butar hannunta tana ƙoƙarin shigewa ɗaki. A gaggauce ta sa kayan islamiyyar tasu, ruwan milik da farin hijabi. Komai bata tsaya shafa ba, ta ɗauki jakarta ta fito tare da yi mata tare da yawa Umma sallama. Tafiya take tamkar wadda za ta tashi sama. Allah ya sa wannan jarababben sayyadin, wato Abdul, bai zo ba. Ta yi magana a fili tana turo baki gaba. Ai kuwa addu'ar ta san bata ci ba, domin bata karɓu ba, don kuwa tana sharo kwanan makarantar su ta hango shi zaune a farar kujerar roba, kanshi a ƙasa yana duba wani littafi. Fari ne sosai wadda ya haɗa da sirkin jaje-jaje, kyakkyawa ne na bugawa a misali, yayin da kuma ya kasance ingarman namiji ne da wadda kowace mace kana da kanta za ta so a ce mijinta ya zamo kamar shi ko kuma ya zamo miji gare ta. Ma'abocin tsafta da kamshi ne, duk inda zai je kafin ya kai wurin ɗin da daɗin kamshin shi ne zai fara yin sallama. Nitsatse ne mai kamala, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci tarin ilimin addinin Islama da ya ratsa shi. Sanye yake a cikin wani farin jallabiya brown color mai matuƙar kyau, sai ƙyalli yake. Ya ɗora hularsa zanna bukar mai zanen fari da brown color. Kwantacciyar suman gashin kansa baƙi siɗin nan ta sauko har dokin wuyan shi. Duk taku ɗaya da zai yi sai gabanta ya faɗi, domin kuwa kowa a makarantar yana shakkar ya sayyadi Abdallah, dan baya son ɗaukan wani wasa ko wargi, abin da ya kai shi shi yake yi ba wasa. A hankali ta yi sallama tare da tsugunnawa a gefen shi. Motsin da jajayen lips ɗinsa suka yi ne ya gane, ya sa ta gane ya amsa sallamar da ta yi. "Ya sayyade, ina yi ne?" Banza ya yi da ita tamkar bata san bai san da ita a wurin ba. Ganin ba zai mata magana ba ne ya sa ta ce, "Ya sayyade, Umma ce ta sa ni aiki ba, shi ya sa na makara." Still dai bai ɗago kai ba, haka zalika kuma bai kula ta ba. Baki ta taɓe cikin ranta kuwa tana yi kamar kar ta ƙara masa magana. "Dama ai na san halinka." Haka ta ci gaba da tsugunno a wurin, sai faman mutsu-mutsu take saboda ƙafafunta da suka fara sagewa da tsami. Sai da suka kusan minti 40 ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Iya gajiya Humaira ta gaji. Cikin nutsuwa ya rufe littafin Bulugul Maram ɗin da ke hannunsa yake karantawa. Ya ɗago kansa tare da zuba mata shanyayyu kuma limsassun idanun sannan wadda ke tafiya da imanin 'yan mata. Tuni ta yi la'asar, ta yi ƙasa da idanunta, sai da ya ɗan ja numfashi ya ƙare mata kallo kafin ya ce cikin daddaɗan muryarsa, "Wato ba kya jin magana ko? Kusan kullum a makare kike zuwa makaranta, to ki mai da hankalinki ki je. Kin san halina sarai, ba sai na faɗa miki ba. Yau dai na miki afuwa, but next time in kika ƙara, haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba. Oya, ɓace min da gani." Da ƙyar ta miƙe daga tsugunnan da ta yi saboda ƙafafunta da suka mata tsami. Ganin ta yi nisa da shi ne yasa ta fara ƙunƙunin cewa, "Ka ji ya sayyadi Abdullan nan fadan Allah, wai ya yi min afuwa bai yi min ba, bayan irin tsugunnan da ya sa ni, sai gashi ƙafafuna sai ciwo suke." Ta yi magana tare da murguɗo masa baki haɗi da yin wani irin fari da manyan idanun nan nata. Ni ko ɗan Hamza da ke gefe na ce, "Aikin banza, ashe rashin kunyar take ta bayan fage ce, ai da kin yi a gaban shi mun gani idan baki tsoro." Ta shige cikin kilas ɗinsu inda ta tarar da Sayyadi Nura mai musu ahalari a kusa da aminiyar ta Fatima ta zauna, suka ci gaba da karatunsu. Yana fita Fatima ta juyo ta dube ta tare da murmushi ta ce, "Sarkin 'yan makara. Zuwa yanzu ya kamata a naɗa ki sarauniyar makararru na makarantar nan." Tsaki ta ja tare da hararanta ta ce, "Ni dai ki ƙyale ni da abin da ke damuna. Kafata banda zogi babu abin da yake mini yanzu. Me ya faru?" "Wannan ya sayyade Abdullan mana, wajen minti 40 fa ina tsugunne bai kula ni ba, kuma wai hadda cewa wai ya min afuwa. Hakan ma wai afuwa ya min bayan mintunan da na yi."
Shigowar shi ajin ne ya sa ta mai da maganan da ta yi niyan faɗa ta yi shiru. Tuni class ɗin nan ya yi tsit saboda mugun tsoron shi da ake ji. Sassanya kuma daddaɗan turaren shi mai daɗin ƙamshi ne ya cika ajin ɗin. Ya zauna ya fara biya musu karatun Alƙur'ani mai girma, don shi yake ɗaukan su. Baka jin komai sai dai daddaɗan muryar shi da ke tashi cikin gwanancewa da ƙwarewa tare da ba ma kowane baƙi haƙƙinsa, baƙi da harafi haƙƙinsa. Ƙarfe 6 aka tashe su, tafiya suke kan hanyar komawa gida, ita da Fatima suna hira har suka iso ƙofar gidansu Fatima suka yi sallama. Ta shige, ita kuma ta ci gaba da tafiya domin tsakaninsu akwai 'yar tazara kaɗan. To, farko kenan cikin littafin Ni da Sayyadinmu. Abba Hussein da Baba Kabiru abokan juna ne sosai, suna zaune ne a ƙofar, oyo Allah, ƙofar gidan. Suna zaune kuma a cikin garin Kano, kowanne da iyalan shi, unguwarsu ɗaya, suna da rufin asiri daidai gwargwado, kowa yana da babban shago a cikin kasuwar Kantin Kwari. Abba Hussein da matar shi Halima, wadda ake cewa Ammi, suna da 'ya'ya biyar. Nasir shine babba, sai Bashir, sai kuma Yusuf na uku, sai Zainab, sai kuma ɗan autansu Abdallah. Sun ba wa 'ya'yansu nagartacciya kuma ilmantacciyar tarbiyya da ilimi na addini wadda ya zamana sun ba su har da na zamani, duk da dai 'yan kasuwa ne. Yusuf da yake aikin gwamnati, shi kuma Abdallah yana kasuwanci, haka zalika yana koyarwa a wata islamiyya da take nan a cikin unguwarsu. Baba Kabir kuwa Allah bai ba shi ɗa namiji ba, 'ya'yan shi shida duka mata ne. Asiya ita ce babba, sai 'yan biyu Hassana da Husaina, sai kuma Ramlat da Asma'u, sai autansu Humaira. Duk sun yi aure domin daga secondary school to ba su ci gaba da karatu sai dai aure. Asma'u da Humaira su ne kaɗai ba su yi aure ba, kasancewar Asma'u tana hannun ƙanin Baba Kabir ɗin ne wadda bai taɓa haihuwa ba. Yasa Humaira ita ce kaɗai yanzu a gida. A shekarunta na 16 kenan, ta kasance wata irin Black American nan ne, kyakkyawa ce sosai, amma ba lallai ka fahimci hakan a kallo ɗaya ba. Wato dai ƙananan kyau gare ta wadda kallo ɗaya ba zai sa ka fahimta ba, yayin da shi kuma Abdallah yake da manyan kyau ba kaɗan ba, kallo ɗaya za ka fahimta. Kai, aikin banza, ƙananan kyau, manyan kyau. To shi kenan dai. Gidajen nan guda biyu suna matuƙar sada zumunci sosai tsakaninsu, kuma kowanne daga cikinsu biyun ɗin yana da ikon zartar da hukunci akan iyalan ɗaya gidan ɗin ko da mai gidan ɗayan baya nan. Sam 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 Humaira bata cika rashin kunya ko tsiwa ba, domin Umma tana taka mata birki matuƙa. Yau ɗin ma a makare ta tafi makaranta saboda bata ji warning ɗin da sayyadin su ya mata ba. Murmushi ta yi lokacin da ta ga babu kowa a wajen makarantar ɗin, musamman ma wannan ɗan sa ido. Da sauri ta ƙara sauri domin shiga ajin nasu. Turustai ganin wadda yake cikin ajin, wani mugun kallo da ya watsa mata. Kafarta da ta ɗaga da niyyar shiga kawai ta tsinkaye muryar shi na cewa, "Kar ki kuskure ki shigo min aji, ki koma ki kneel down a bakin ajin." Turo baki ta yi gaba tare da kunkuni ta koma ta durƙusa, sai da ya daɗe kafin ya ɗago. Duk ta gama gajiya kamar za ta yi kuka. Cikin takun shi na ƙasaita mai cike da nutsuwa ya ƙariso gabanta, jikin bango ya ɗan jingina, ya tokare kafar shi da ya harɗe hannayensa a faffaɗan ƙirjin shi. Ido ya ƙura mata yana mamakin rashin jin magana irin na yarinyar nan. Ita kam kanta na ƙasa ta tsura wa zarazaran faratan yatsun shi na ƙafa ido. "Ya muka yi da ke a jiya?" Nan ta tsinkaye muryar shi har tsakiyan kanta. Shiru ta yi, ta rasa abin da za ta faɗa masa. Ƙara tambayar ta yayi, ta rasa me za ta gaya masa, sai inda inda take. "Umman mu ce." "Rufa min baki, stupid ɗin yarinya kawai." Ya katse ta ne cikin hasala. "Kullum daga ki ce Umma ta aike ki sai ki ce Umma ta sanya ki aiki, alhali kuma ƙarya kike mata." Da gas yayi "Yi min shiru da Allah." Ya ƙara katse ta. Ajin ya leƙa ya kirawo Umar, moniton ajin su, ya ce ya je ajin Malam Suleiman ya karɓo masa bulala. "Na shiga uku, bulala duka na zai yi?" Magana ta yi cikin ranta, gabanta na faɗuwa domin akwai ta da masifar tsoron duka. Nan da nan aka kawo masa bulala. "Ba ni hannunki," abin da ya ce da ita kenan.
Yana ɗaga bulalar sama, tuni idanunta sun kawo ƙwalla. "Ya Sayyadi, don Allah kai haƙuri, ba zan ƙara ba." Ta yi magana muryar tana shaking. "Ki bani hannunki na ce." Ya yi magana yana zare mata manyan idanun shi da suke tsorata ta. Jikinta ga baki ɗaya rawa yake. Ta ɗauki ta miƙa masa hannunta, tuni ƙwallar da ta taro mata ido ta fara sauka bisa kuncinta. Yana shirin sauke mata bulalar, ta yi hanzarin janye hannunta. Kuka take. "Wai ni sa'anki ne?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a, tana yarfe hannayenta. Cikin kuka ta ce, "Ya sayyadinmu, don Allah ka yi haƙuri." Maganarta ta katse ne saboda jin saukar bulalan da ta yi a bayanta. Da sauri ta gantsare tare da sa wata siririyar ƙara. Ta kai hannunta da nufin ta sosa wajen. Ya ce, "Muddin kika sosa, ta zube cikin bulalun da zan miki." Tana ji tana gani sai da ya mata bulala biyar lafiyayyu sannan ya ƙyale ta. Sai faman kuka take. Ajin kuwa ya yi shigewarsa ya bar ta a waje. Bayansa ta bi da kallo tana jefansa da harara. Tana shiga 'yan aji suka zuba mata ido. Harara ta balla musu tare da jan dogon tsaki. Ta nemi guri kusa da ƙawarta Fatima ta zauna. "Don Allah Humaira, ki daina jan abin da zai dinga haɗa ku da Sayyadi Abdullah. Kin san halinsa sarai, tunda dai kamar 'yan uwa kuke ke da shi." Banza ta yi mata, ta ci gaba da goge hawayen idanunta da hijabinta. Ana tashi a ranar ko Fatima bata tsaya ta yi ma magana ba ko ta jira ta su tafi. Tana cikin tafiya zo ya wuce ta a mashin ɗinsa. Harara ta bi shi da shi tamkar idanunta za su faɗo ƙasa. A fili ta furta, "Mutum gashi nan sumui sumui kamar mutumin kirki, amma mugunta fal a cikinsa. Ni dai Allah ya isa min, sai Allah ya saka min wallahi." A haka tana ta faman kunkuni da zumbure zumburen baki ta gida. A tsakiyar gida ta tarar da ummanta tana fere dankalin Turawa za ta yi wa baba fatan shi da ya ce yana sha'awa. A kusa da ita ta zauna tana ƙara turo baki. Da kallo umma ta bi ta kafin ta ce, "Me lafiya ke kuma ke da waye? Ba ya Abdullah ba ne ya Abdullah ba ne ya dake ni? Ya Abdullah ba duka na yayi ba, haka dai ba dole ba zai dake ki ba, tunda abin da kika yi masa da abin da kika yi masa kai, haka kawai ba zai dake ki ba." Tana miƙewa game da ɗaukar roba da dankalin da ta fere wadda ke ciki. Tashi ta yi zazzari jakarta ta yi ɗakinta tana mitar umma ta fi son Abdallah a kanta. Wasu gari da safe ya kama ranar Alhamis, babu Islamiyya. Suna zaune bayan sallan la'asar. Tana mammatsa wa ummanta ƙafafu. Umma ta ce, "Ya kamata fa yau ki je ki gaida amminki. In dai muka haɗu sai ta mini ƙorafi kan rashin zuwanki gidanta." Nan da nan ta turbuna fuskanta domin ba ta son zuwa gidan saboda Abdallah. "Umma, ki bari dai wani satin zan je." "Tashi yanzu nan ki je ki gaishe ta, ba na son musu." Turo baki ta ce, "Umma, in mutum ya je ya Abdallah nan yayi ta wani hararan mutane yana wani abin nan." Umma ta girgiza kai ta ce, "Ya salam, wai Humaira, me Abdallah ya tsare miki a rayuwa ne?" "Allah umma, gaskiya nake faɗa miki. Allah umma, gaskiya nake faɗa miki, wallahi yana da takura ba kaɗan. Maza maza tashi ki shirya." Ba dan ranta ya zo ba ta miƙe ta yi ɗakinta ta shirya cikin riga da skirt na atamfa green color. Inda ta gama komai ta sa hijabinta ya kasance orange color, inda ta ɗauka mai hannu ne da takalminta flat. Tare da yawa umma sallama, umma ta yi mata Allah ya kiyaye tare da saƙon gaisuwa gurin Amme. Cikin nutsuwa ta yi sallama domin a madaidaicin gidan ɗin mai kyawun fasali. Abinda ba ta son gani shine kawai ganin Abdallah. Shine ta hango shi zaune akan wata katuwar darduma, gefen shi tulin littattafai ne na addini, da alamu karatu zai yi ko kuma ya gama. Sai ɗaya gefen nashi plate ne da yankakkun fruit a ciki, idanuwansa a sarƙafe da farin gilashi, yayin da idanunsu ya sarƙe cikin na juna. Kowa ya yi hanzarin janye idonsa a daƙile. A daƙile shi kuma ya amsa sallamar ta. Ammi da take kicin ta fito tare da faɗin, "Muryar wa nake ji kamar ta ummina?" Da ke sunan mahaifiyarta ne shi yasa ba ta faɗar sunanta take ce mata ummina. Murmushi ta ɗanyi ta ce, "Ni ce Ammi, lale marhabin da uwata, zauna ga darduma nan. Kin tsaya kamar baƙuwa." Ammi ne ta yi magana tana ƙoƙarin komawa kicin. Satar kallon shi ta yi ta ga ya haɗa giran sama da ta ƙasa. Baki ta taɓe ta ce, ta samu bakin darduma ta zauna a ɗosane. "Ya sayyadi, ina yini?" Tamkar ba da shi take ba. Wai wai auta, baka ji ana gaishe ka ne za ka yi shiru? Ni fa bana son halin iskanci da miskilancin nan naka, shi ke haɗa ni da kai. Muryar Amine da ya ji tana masa faɗa.
Amina amsa mata fa, yayi magana tamkar wani ƙaramin yaro. Baki ta taɓe cikin ranta ta ce, wai shi ba wai shi ɗan auta. In an je makaranta ai ta yi wa mutane mugunta. Ammi ce ta fito daga kicin, ita ma ta zauna suka gaisa da sama-sama. Hiransu suke yi da Ammi, duk a takure take saboda Abdullah da ke wajen plate ɗin fruit ɗin nan da ke gefen shi. Ammi ta jawo daga gefen shi ta dawo da shi gaban Humaira. Ummi na, maza ga fruit ki sha abinki. Murmushi ta yi ta ce, Ammi na ƙoshi. Ɓata rai ta yi ta ce, ban fa yadda da hakan ba. Me yasa baki son sakewa a gidan nan ne kam? Maza ki sha. A kunyace ta ja plate ɗin nan gabanta daidai lokacin da suka haɗa ido da Abdallah, wadda ya ɗago daga duba littafin da yake. Hararen da ya watsa mata ne yadda Ammi ba za ta lura ba, ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Siririn tsaki ya ja tare da miƙewa ya ɗauki kin mashinsa. Kallo ɗaya Ammi ta bi shi da shi kafin ta ce, kai kuma fa lafiya kake wa mutane tsaki kai kaɗai? Kan shi ya ɗan sosa da ki ɗin hannunsa. Babu komai Ammi. Baki ta taɓe ta ce, ya rage naka. Ta juyo da kallonta gurin Humaira. Mashin ɗinsa kawai ya nufa wadda ke jikin bango, ce, zan ɗan fita Ammi, sai dai in na dawo. To Allah ya kiyaye. Ya fice daga gidan. Dab da magariba sannan Ammi ta bar Humaira ta tafi bayan ta haɗa mata kayan kwalliya, ta yi mata godiya sosai, tana ƙara jin matan nan a cikin ranta don san da take mata sosai. Allah ya haɗa jinin su tamkar menene. Tana buɗe ƙofar da za ta fita, shi kuma ya zo zai shiga akan mashin, saura kaɗan ya buge ta. Har ledan hannunta sai da ta faɗi a ƙasa, kayan ciki suka zube. A fusace yake kallon ta tare da harara ce, makauniyar ina ce ke? Kina kallon mutum ba za ki bashi hanya ba. Baki ta turo cikin gunkune ta ce, ni da kake son bugewa ban ce maka makaho ba sai kai, me kika ce? Magana yayi tare da watsa mata wani mugun kallo. Tsugunnawa ta yi ta fara kwashe kayanta tare da cewar, ni ba abin da na ce. Kawai wucewa ya tare da jijjiga kanshi ya yi kwafa ya wuce cikin gida. Mutum sai bakin halin tsiya. Sauka ta yi daga ɗan kan dakalin ƙofar gidan ta nufi hanyar gida. Da sallama ta shige gidansu, yayin da shi ma da sallama ya shige inda ya gama komai don ganin bai fito ba. Ummin shi, ammin shi ta shigo. Subhanallah, abinda ta furta kenan tare da ƙarisawa gurin shi da sauri. Kwance yake yana riƙe da cikin shi sai faman juye-juye ke. Lafiya autana, me ya same ka? Ta yi magana tare da ƙoƙarin tallafo shi, da ƙyar ya furta kalmar, ammi cikina, cikina, zan mutu. Sannu sannu ta fara jero masa tare da tofa masa addu'o'i. Wani irin dogon salati ya yi tare da miƙewa. A ruɗe ammi ta sake shi ta fita da gudu tana jan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da ya Yusuf ya shigo gidan, yana ganin ta ya san ba lafiya ba. Ammi lafiya? Ya tambaya. Abdallah, Abdallah, abinda ta iya furtawa kenan tana masa nuni da ɗakin Abdallah. Cikin hanzari ya shige ɗakin, ta rufa masa baya. Ganin shi gaban shi ya durƙusa ya ɗago shi yana kiran sunan shi, amma babu amsa. Ammi ɗauko mayafi mu tafi asibiti. Ya Yusuf ne ya magana cike da damuwa. Da sauri suka fito, ta shige ɗakin ta da hijabi ta sa ta fito. Kama shi suka yi suka fita a motar yayansa Yusuf suka nufi suka tafi wani asibitin da ke kusa da su. Ƙaramin asibiti suka je inda aka ba shi gado, likitoci suka rufu akan shi domin ceto rayuwar shi. Ammi da yaya Yusuf kusan sun kasa zaune sun kasa tsaye, gani suke kamar za su rasa shi. Yaya Yusuf ne ya kira Abba ya sanar da shi tare da faɗa masa asibitin da suke ciki. Ba a ɗauki lokaci ba yaya Abba ya iso nan fa, shi ma ya tsaya suna jiran fitowar likitoci, inda ya ƙara kwantar musu da hankali. Sai da aka daɗe sannan babban likitan, wato Dr. Suraj, ya fito da sauri tare da shi suna tambayar da ƙananan likitoci suka tare shi suna tambayar shi jiki. Bayan goge gumin fuskar shi ya ce musu, alhamdulillah, mun samu ya farfado, yana bacci saboda allurar da aka yi masa, amma yanzu ku zo mu je ofis domin akwai maganar da zan yi da ku gaba ɗayan ku. Jikinsu a sanye suka bi Dr. ofis. Ɗaya bayan ɗaya ya kalle su ya ce, ga dukkan alamu kun san abin da ke damun shi. Gaba ɗayansu suka haɗa kai, ba su sani ba. To yaron ku ba shi da aure ne? Kallon juna suka yi kafin Abba ya ce, eh doctor, ba shi da aure. Kai ya girgiza tare da cewar, to ba matsala. Binciken da muka yi ya nuna mana cewa ɗanku yana da matsananciyar buƙatar mace a kusa da shi. A halin yanzu shekarun shi sun ja, kuma yana da kyau ya samu abokiyar rayuwa. Don haka sai ku san abin yi. Abin da yake damun shi wadda ya haddasa masa mugun ciwon ciki to abu ɗaya ne. To doctor, mun gode sosai, insha Allahu za mu kiyaye, za mu san abin yi. Ya yi magana tare da miƙa masa hannu suka yi musabaha.
Da daddare aka sallame su bayan rubuta musu magunguna. Yini ɗaya amma kamar wadda ya wata a kwance saboda muguwar raman da ya har lokacin ba a faɗa masa dalilin ciwon cikin nashi ba. Bayan kwana 2 da dawowarsu gida, ni kam Halima akwai wadda Abdullahi yake so ne? Kayya kayya dai abbansu, ni ma ban taɓa ji ko kuma ganin yana son wata ko in gan shi ba. Ajiyar numfashi ya ce, to shikenan, zan san abin da zan yi game da lamarin nan. A can gefe ɗaya kuwa a kasuwa, Abba ne yake sanar da Baba Kabir rashin lafiyan Abdullah da abin da doctor ya ce, inda ya ƙarisa maganarsa tare da faɗin, ban san yarinyar da zan haɗa shi da ita ba. Mun yi magana da Amin da Amminsu ta ce ba shi da budurwa. Murmushi kawai baba ya ce, to idan dai akan wannan matsalar ne ta kwana gidan sauƙi, me zai hana mu haɗa shi aure da Humaira kawai? Baki Abba ya buɗe cike da jin daɗin furucin maganar abokin nashi, alhamdulillahi masha Allah. Wallahi na yi matuƙar farin ciki, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci, amin amin. Amma da Allah ka daina mini godiya, kai ma fa kana da iko na zartar da hukuncin hakan da aurar da ita ga kowaye, bare kuma ɗana Abdullahi. Fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa, amin. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa kan al'amuransu. A ranar da ya faɗa wa ammiyan da suka yi da baba, sai da ta yi murna sosai, ta gode wa Allah da ya cika mata burinta, domin dama ta daɗe tana addu'ar hakan ɗin, sai gashi Allah ya amshi addu'arta. A ɓangaren baba ya sanar da Umma hukuncin da suka yanke da ita da suka yanke da abokin shi. Addu'a ta yi tare da ya musu fatan alkhairi da zaman lafiya. Sai da suka kasance can ƙasar ranta tana tunanin artabun da za a sha tsakanin Humaira da Abdallah, saboda ta san ba su jituwa. Ajin ɗin ya kasancewar ya sayyadi Abdallah shine a ajin, yana zaune kan kujera sanye yake cikin wata farar yadi mai laushi. Ya sa faran hulan da ta ƙara fito da ainihin zatin kyansa da ke ɗaukar hankalin mutane. Karatu ya gama biya musu, inda yake musu tafsir ɗin kowanne daga cikin ayoyin da ya biya musu. Humaira da take can ƙarshen aji a jikin bango ta sun koyar da kanta, sai surutu take wa Fatima, ta yi banza da ita saboda tsoron Sayyadi Abdallah. Ƙasa ƙasa yake jin surutun, ya rasa daga ina yake fitowa, yayin da baya jin meye wannan. Daga bayanin da yake ya ce, waye ne mai mana surutu? Tana jin hakan ta yi shiru. Tsawon minti 3 ya ɗauka sannan ya ci gaba da bayanin shi. Tana ganin haka kuwa ta ci gaba da maganan da take. Jin an ci gaba da surutun ne sa ya ɗago kai, nan ko idanun shi ya sauka kan Humaira da ta daddage sai faman zuba zuba take. Jijjiga kan shi inda ya ci gaba da abin da yake, ita kan bata ma san ya ganta ba. Sai da ya gama yana shirin fita ya ce, Humaira Kabir, ki biyo ni. Yana faɗan haka ya fice, yana tunanin irin hukuncin da zai mata tun da kunnen ƙashi gare ta. To me kuma na yi da zai kira ni? Ta yi magana tana wani yatsa na fuskanta. Surutu ya ganki kina yi, Fatima ta bata amsa. Baki ta taɓe ta ce, ba wani surutu, muguntar shi sai ta tashi. Ta shuri takalmanta ta fita. Allah ya shirye ki Humaira. Fatima ce ta yi magana tare da binta da kallo. Can ta hango shi kasan bishiyar darbejiyan da yake zaune. Sallama ta yi ta durƙusa ta ce, gani. Ɓata sai da ya ɓata lokaci can ya ce, ki je ofis ki ɗauko min tsintsiya. Baki a dane ta tashi ta ɗauko ta dawo daga inda yake zaune can nesa da su, ya nuna mata ya ce ta share, ki kama sharan nan. Duban inda ya nuna mata ta yi ta ga da nisa sosai zuwa inda za ta share. Tsabar mugunta, to me zan share a nan gurin? Ta yi magana a ranta tare da fara shara. Da ƙyar ta ƙarisa sharan nan saboda ƙugunta da ya riƙe. A wahalce ta dawo ta tsugunna gaban shi ta ce, na gama. Maimaita. Abin da ya ce da ita kenan ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Allah zai saka min wallahi, ta yi magana a ranta tare da shirin yi masa magiya. Hannu ya ɗaga mata alaman baya son wata magana. Tashi ta yi kamar za ta yi kuka ta fara tisawa, duk da ta yi sharan haka ya sa ta ta ƙara maimaitawa. Tana yi tare da dafe bayan ta game da hararen inda yake, bai ma san tana yi ba. Da ƙyar ta ƙara ta gama, ta ƙariso gaban shi tana ajiye tsintsiyar tare da cewar na gama. Ɗago kai yayi ya watsa mata wani kallo, fuskan shi ba alamun wasa, ya ce, bai fita ba, ki ƙara yi tukunna. Babban magana. Na shiga uku. Abinda ta faɗa kenan tare da zubewa a gaban shi, hawaye ya cika mata ido. Don Allah ya sayyade kai haƙuri, ba zan ƙara surutu a aji ba. Ido ya tsura mata na wasu mintuna kafin ya ce, mara kunyar ƙarya kawai, tashi ki bani guri. Da sauri ta tashi. Wata siririyar ƙara ta sa saboda ƙugunta da ya amsa. Ya bi ta da kallo yana jin haushi rashin mai da hankali da take wajen karatu. Ƙaramin tsaki ya ja ya mai da kanshi ƙasa.
Wash Allah na ni Humaira. Abinda ta faɗa kenan tare da zama ta dafe bayanta. Tuni dariyar Fatima ta kasa ɓoyuwa ta fito, wata katuwar harara ta jefe ta da shi ta ce, halin ku ɗaya da shi. Dariyar da take yin ta tsagaita ta ce, Allah Humaira, ke kike zan abin da Sayyidi Abdullahi yake miki rashin mutunci, wa kika ga yana yi wa haka in ba ke ba? Kin gani ba na son doguwar magana, Allah zai saka mini duk inda zai sauke muguntar shi sai a kaina ba, Allah zai saka mini. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafin Ni da Sayyadinmu littafi na ɗaya, mu je zuwa cikin littafi na biyu wadda tare suke, ku nema kawai ku sha labari.